Assalamu alaikum masu kallon, barkanmu da sake saduwa a cikin shirinmu na fassarar mafarki tare da babban malami fasihi a fagen fassarar mafarki, wato Malam Muhammad Awwal Abdullahi, wanda aka fi sani da Mai Nasiha, domin amsa ɗimbin tambayoyin da kuke aiko mana da su daga sassa daban-daban na faɗin duniya. Tare da ni Abdulrahman Abdullahi Fage. Akarmakallahu, muna maka barka da zuwa.
Barka ka dai.
Masu kallon mu, za ku iya kallon wannan shiri namu na fassarar mafarki a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shirin ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na rana. Sannan za ku iya aiko mana da ɗimbin tambayoyinku masu ma'ana da cikakken suna da adireshi domin mu san daga ina saƙon yake. Akarmakallahu, bari mu shiga shirin kai tsaye. Tambayar mu ta farko ta fito daga wajen Malam Yusuf Jigawa. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin zakara. Ka ji nashi kayan daɗi ma yi mafarki.
Kayan daɗi ba. Assalatu wassalamu ala ashrafil anbiya wal mursalin sayyidina wa nabiyina Muhammad ibn Abdullahi wa ala alihi wa ashabihi man tabi'ahum bi ihsan ila yawmiddin. A mafarkin zakara, Sheikh Abdulgani Annabulsi ya kawo shi a cikin littafin sa Ta'iru. Yake cewa shi zakara suna kiran shi diko da Larabci, babi aka yi masa ma a cikin littafin. Yake cewa duk wanda ya mafarkin zakara, mewa wani mutum ne zai haɗu da shi. In zakaran mai ƙiba ne, mutumin yana da arziki kuma yana da alaƙa da mulki. Sannan kuma mutumin yana da kishin matarsa, yana da tsafta. Mewa in mai ƙiba ne kuma alaƙar da za a yi za ta kawo alkhairi. Saboda haka mafarkin zakara yana da kyau sosai. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Ibrahim daga garin Bidda a jihar Niger. Ya ce yana mana fatan alheri, yana yi wa malam fatan alheri, yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin sa mai ƙiba.
Sheikh Abdulgani Annabulsi ya fassara mafarkin sa mai ƙiba, wanda da Larabci ana kiran shi sauro. Saboda littafin da yake hannunmu ko littattafan da suke hannunmu da muke nazari, littattafai ne wanda muke fassarawa daga Larabci zuwa Hausa. Kamar su a Taɗiru na Sheikh Abdulgani Annabulsi, kamar littafin Hujjatul Muhaqqiqin na Abul Abbas, Qawaid Tafasil Alam, kamar su Jami'u Tafasil Alam na Sheikh Abubakar bin Muhammad da sauran littattafai da suke a hannunmu. Saboda haka sa mai ƙiba ba ƙaramin alkhairi ba ne. Shi ya sa ma a Ƙur'ani a cikin Suratu Yusuf za a ga an kawo ƙissa da take fassara mafarkin shanu. Inni ara sab'a baqaratin simanin yakuluhunna sab'un ijafun wa sab'a sumbulatin khudrun wa ukhra yabisat. Ya malau waftuni fi ru'ya in kuntum li ru'yati ta'burun qalu adghasu ahlam, har zuwa ƙarshen ƙissa ɗin dai. Saboda haka sa mai ƙiba shekara ɗaya ce cikakkiya da shi mai mafarkin zai gamu da ita cikin jin daɗi, cikin wadata, babu yunwa, babu talauci. Idan shanu sun kai 15 suna shigowa gari suna da ƙaho, wannan kuma Sheikh Abdulgani Annabulsi ya ce babu kyau. Ƙila matasa za su shigo garin kamar irin faɗan daba ko faɗan siyasa ko wani abu makamancin wannan, shine baya da kyau. Amma shanu ko sun kai 1000, in dai kiwon suke a jeji ko kuma cikin gari suke amma ba tare da wani tada hankali ba ka gansu, wannan duka alkhairi ne ba ƙarami ba. Shi yasa ma Ƙur'ani da ya kawo wannan ƙissar, Annabi Yusuf ya fassara cewa shanu guda bakwai masu ƙiba shekaru ne guda bakwai wanda za a yi su cikin jin daɗi, cikin abinci, cikin yalwa, kuma hakan ya faru. Allah shi ke da sani.
Masha Allahu. Akarmakallahu, tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Hajiya Safiya Isa daga jihar Sokoto, birnin Shehu. Ta ce ita ma tana mana fatan alheri, mu ma muna miki fatan alheri. Ta ce tana so a fassara mata menene fassarar mafarkin takarda mai rubutu a ciki.
Sheikh Abdulgani Annabulsi ya fassara mafarkin takarda wadda take da rubutu a ciki, sai ya kawo ƙissa da ta zo a cikin Alƙur'ani, ƙissar Sayyidatu Bilkisa alaiha salatu wassalam, wanda tsuntsu da ake ce ma huda-huda ya kawo mata takarda. Da ya kawo mata takarda ta gani, daga nan ta tashi ta je wajen Sarki Suleimanu. Da ta je wajen Sarki Suleimanu ta musulunta a hannunsa kuma ta aure shi. Saboda haka sai yake fassara da cewa duk wanda ya mafarkin takarda mai rubutu, gaskiya ba ƙaramin ɗaukaka zai samu ba. Sayyidatu Bilkisa alaiha salatu wassalam da ta auri wannan sarkin, ta samu ɗaukaka saboda ta auri sarkin duniya wanda ba a taɓa sarki irin shi ba. Sarki ne kuma annabi ne wanda aljanu gabaki ɗaya na zamaninsa suka zama fadawansa.
Suna gina mai birni na dinari da lu'ulu da yaƙutu. Su zo su tambaye shi, mun gina maka birni, ko magana ba zai masa ba saboda sarauta. Saboda haka ta samu ɗaukaka kuma ta zo ta musulunta. Duk wanda ya mafarkin takarda mai rubutu, ɗaukaka zai samu.
Tambayar mu ta gaba ta yi tsalle ta faɗa jihar Jigawa a garin Kazaure daga wajen wata baiwa Allah mai suna Fatima. Ita ma ta ce tana yi mana fatan alheri, mu ma muna miki fatan alheri. Ta ce tana so a fassara mata menene fassarar mafarkin cizon kare. Mutum ya mafarki ya ga kare ya cije shi.
A Shehu Gani Annabulsi ya fassara mafarkin cizon kare a cikin littafin sa Taɗiru. Sunan kare kalbu da Larabci. Saboda kamar yadda nake ta nanatawa, yawanci littattafan da suke hannunmu da Larabci ne ake fassara zuwa Hausa. Saboda haka cizon kare ba ya da kyau gaskiya, a yi haƙuri, ta yi haƙuri. Idan mutum ya mafarkin kare ya cije shi, wani malami ne mai ilimi ba tsoron Allah yake mai sihiri, sai ya je ta neman dafa'i da sauransu. Kuma lallai in aka duba babi da yake magana akan kalbu shine kare, za a gani an yi fassara guda biyu. Fassara ta farko tana da kyau kamar yadda suka ɗauko kisa da ta zo a cikin Suratul Kahfi, wa kalbuhum basidun zira'i bil wasid, kamar yadda ayan Qur'ani ta tabbatar, aka ce karen Ashabul Kahfi yana sanya ƙafafuwansa na gaba a gaban kogon watan Kafi yana tsare su. Wannan kisa suka ɗauka suka fassara, idan kai kare ya bi ka ba niyyar cizo yake ba, kamar naka ko an baka shi kyauta, to wannan yadda Allah za ka samu. Saboda Ashabul Kahfi kare ya bi su, bayan ya bi su suka je inda suka je suka ɓuya, daga baya suka samu walita, suka samu yadda Allah. Saboda haka in kai kare na bin ka ba da niyyar ya cutar da kai ba, baya haushi, kamar naka ne ko an baka shi, kawai wannan yadda Allah za ka samu, walita za ka samu. Amma in kai mafarkin kare ya cije ka, ba a kula da launin shi, baƙi ne ko fari ne ko ja ne, a'a, in dai ya cije ka gaskiya wannan sihiri ake maka, sai ka je ka kama neman abubuwa na karya sihiri, dan sihiri ake maka. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da shirin fassarar mafarki a tashar Tauraruwa TV a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Maimaicin shirin ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na yamma. Za ku iya bibiyan mu a shafukanmu na YouTube da Facebook mai suna Tauraruwa TV da Instagram. Sannan za ku iya aiko mana da tambayoyinku masu ma'ana, suna da adireshi domin mu san daga ina saƙon yake. Bari mu leƙa sashenmu na tallace-tallace mu ga wane saƙo muke ɗauke da shi.
Hakika wannan haka yake, kowa ya ji tambari ya san sarki ne. Hakan ta ba wa Tauraruwa Talabijin, 'yar sarki wacce ta kera sa'a a ɓangaren shirye-shiryen talabijin na wannan zamani. Wannan ta sa Tauraruwa Talabijin take alfaharin sanar da ma'abota kallanta da sauraron ƙayatattun shirye-shiryenta cewa ta zo da sabon salo. Saboda haka take wa abokan hulɗar ta albishir na musamman, 'yan kasuwa masu kantina da shaguna da masu kasa hajar su a kan tebura, hukumomin gwamnati tun daga gwamnatin tarayya zuwa gwamnatin ƙananan hukumomi, manya-manyan kamfanonuka da masana'antu da kuma ƙanana, bankuna da kamfanoni masu zuba jari a guraren kasuwanci na zamani, ƙungiyoyi na cikin gida da na ƙasashen waje da waɗanda ba na gwamnati ba, wato NGOs da CBOs, jami'an tsaro, sojoji da 'yan sanda, har da masu fararen kaya, manoma da dai masu sana'o'in hannu, kai har ma da yara 'yan dagwai-dagwai manyan gobe, domin kuwa mun tanadar musu da children's cartoon saboda tarbiyyantar da su. Albishir ɗin da muke wa ma'abota hulɗa da mu shine Tauraruwa Talabijin, ko kuma in ce Tauraruwa TV, likafar ta ta ci gaba zuwa gurbin satellite da ake kira da Canal Plus da ke birnin Paris na ƙasar Faransa, mallakin ƙasashen waje Turai. Wannan tagomashi da Tauraruwa Talabijin ta kawo wa abokan hulɗa dama ce a gare su domin tallata hajarsu da sana'o'i har ma da ra'ayoyinsu, musamman 'yan siyasa.
Ga tauraruwa ado na sama'u, tauraruwa ado na sama'u.
Tauraruwa TV.
Mai kiɗa ɗan ƙaraban sauti.
Tashar Tauraruwa TV.
Ga mu tashar Tauraruwa TV.
Sai Tauraruwa TV.
Mai daɗin kallo kamar fenti.
Sai Tauraruwa TV.
Mai kamar zuwa ake aikawa, tabbas tauraruwa ɗaya ce da kun ganta kwa gane.
Tashar Tauraruwa TV.
Tauraruwa ado na sama'u.
Sai Tauraruwa TV.
Kallon kina saka mu nishaɗi.
Tashar Tauraruwa.
TV.
Mai farin jini Tauraruwa TV mai haske zamani. Mai farin jini ta wuce zarra, haɗin gani ko a saurara, tauraruwa gidan alkhairi.
Tashar Tauraruwa TV.
Kallon kina cika mini buri.
Sai Tauraruwa TV.
Na bincika ko a tarihi ba kamar ki wannan karni.
Tashar Tauraruwa TV.
Cikin dubu ke ki kai zarra.
Sai Tauraruwa TV.
Hasken kiwa ne hasken fitila.
Tashar Tauraruwa TV.
Faɗakarwa da nishaɗantarwa sai Tauraruwa TV. Tauraruwa TV. Maza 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 shirya mu tafi, ko babu shiri taso mu tafi. Wai dan Allah ina za mu je? Haba malam kai dai ka tafi. Gidan farin ciki za mu je, Tauraruwa TV za mu je, gidan nishaɗi za mu je, gidan wa'azantarwa mu je. In za ka je kawai zo mu je.
Tashar Tauraruwa TV.
Ka jira ni yanzu zan zo mu je.
Sai Tauraruwa TV.
Har da matata za mu je.
Tashar Tauraruwa TV.
Da abokaina za mu je, da matata za mu je, tauraruwa lokacin ki ne.
Tashar Tauraruwa TV. Sai Tauraruwa TV. Tauraruwa TV.
Barkanmu da dawowa daga sashenmu na tallace-tallace. Akaramakallahu, yanzu tambayoyin namu za su ɗora daga inda muka tsaya. Tambayarmu ta gaba ta fito daga jihar Katsina.
Na'am.
Katsina Dikko ɗakin kara, daga wajen Hajiya Safina. Ta ce ita ma tana gaida malam, tana yi wa malam fatan alheri. To mu ma muna miki fatan alheri. Ta ce tana so a fassara mata menene fassarar mafarkin makaranta.
A Shehu Abdulgani Annabulsi ya fassara mafarkin makaranta. Ga nan suna kiranta madrasatu da Larabci, ya yi babi akan makaranta. Ita makaranta ko ta boko ko ta addini wadda take ginanniya, wadda za a gata nan, wadda za a iya zuwa a yi karatu da ajujuwa da sauransu. Idan mutum ya yi mafarkinta ya ganta yadda take, misali a ce wadda ya taɓa yi ce da ajujuwa da komai, to lamirinta yana komawa ga abokan karatun da ya yi karatu tare da su. Idan ya ga makarantar yadda take haka take ko ma ta ƙara kyau, ɗaukaka ce ga su abokan karatu. Idan ko mutum ya yi mafarkin ajujuwa na makaranta sun rushe ko duk fentinsu da sauransu duka ya ƙoƙƙoje, to yana komawa lamirinsa a bisa wanda suka yi karatu a wannan makarantar. Mai yiwuwa wani abu ne mara daɗi zai iya faruwa da wasu daga cikin wanda aka yi karatu a wannan makarantar. Allah shi ke da sani.
To Allah ya ƙara kare mu ya kuma ƙara tsare mu don alfarma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam. Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen wani bawan Allah mai suna Shawu a garin Faskari a jihar Katsina. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar sace mutane, fassarar mafarkin sace mutane. Kamar ya yi mafarkin, yana yawan yin mafarkin an kaɗa su an sace su.
Eh, kamar kidnappers da ake. A Shehu Abdulgani Annabulsi ya fassara mafarkin satan mutane. A shi satan mutum a cikin mafarki ya ga an sace shi yana da bambanci kuma da ya ga an zo an satan mai mutum. Idan ka ga an zo an maka sata a cikin gidanka, aka saci wani abu da ko da ba ɗan adam ba ne, amma abun yana da rai. To wannan yana nuna cewa za a zo a nemi aure a wannan gidan. Ko dai auren ya zama mace ce za a nema ko namiji. Idan ka ga kai kanka aka zo aka sace, to wata mace za ta ce tana son ka. To mai yiwuwa ƙila ta ce ba za ta yarda ta zauna a wannan gidan ba, za a je a sake mata wani gida ba wannan gidan ba, don haka ba sace ka za a yi ba. Gaskiya wannan mafarkin ma mu a wajenmu yana da kyau sosai.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen wani bawan Allah mai suna Alhaji Kabiru Mai Nama daga ƙasar Nijar. Muna muku fatan alheri mutanen Nijar.
Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin tafiya a ƙasa.
Shehu Gani Annabulsi ya fassara mafarkin tafiya a ƙasa, ya ce duk wanda ya ga yana tafiya a ƙasa, mewa akwai wasu ayyuka da yake yin su a bisa sunna, ma'ana kan hanya Annabi alaihi salatu wasallam, yana yin su daidai yanda Allah yake so, yanda Annabi yake so. Wannan shine magana, Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen wani bawan Allah mai suna Alhaji Safiyanu daga jihar Bauchi. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin kuɗi, takardun kuɗi.
A Shehu Gani Annabulsi ya fassara mafarkin takardun kuɗi a cikin littafin sa Ta'diru. Yake cewa duk wanda ya yi mafarkin takardun kuɗi, lalle mai wa farin ciki zai kama shi. Amma idan ƙwandaloli ne wanda ake kashewa irin su lalla da kobo da sauransu, idan sun bugi junan sun yi taras, wannan farin ciki za a ji, za a ji wani labari mai daɗi. Amma in ba su bugi junan suka yi taras ba, wannan talauci ne. Amma takardar kuɗi kowane irin ko ta kowane ƙasa ne, farin ciki ce. Allah shi ke da sani.
Amin. Allah ya sa farin cikin mai.
Amin, amin.
Masha Allah, tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Alhaji Auwal a kasuwar Kurmi a Kanon Dabo. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin zaki.
A Shehu Gani Annabulsi ya fassara mafarkin zaki a cikin littafin sa Ta'iru, wanda zaki yana da sunannaki da yawa. Idan muka duba Kamus da Minjik da Mu'ajjam al da Lisan Arab, yana da sunannaki aƙalla 100 aƙalla. Saboda haka sunan da ya fifice da shi shine Usdu. Shehu Gani Annabulsi babi ya yi mafarkin zaki a cikin littafin sa Ta'iru, yake cewa duk wanda ya mafarkin zaki, mai yiwuwa in ba zakin ya nemi ya halaka shi ba ko wani abu makamancin wannan, abu ne mai kyau. Ƙila mai yiwuwa ka gamu da wani babban ma'aikaci wanda yake wannan ma'aikacin yana riƙe bindiga kamar soja ko police ko immigration ko custom, wanda dai suke iya riƙe bindiga kuma suna sa ɗamara su kaki, kuma babba ne, kuma za a iya cin gajiyar wannan mu'amala da shi. Amma in ka ga zaki zai kashe ka ko wani abu makamancin wannan, baya da kyau. Kamar yadda Wahid Abdulsalam Bali Al-Misri ya kawo a cikin littafin sa Tadiru, a cikin littafin sa Wuƙaya, shafi na 68 zuwa 69, yake cewa ɗaya ne daga cikin alama 18 da yake nuna mutum ƙila maiwa ana bibiyar shi da sihiri, in ya zamanto cutar da mutum zai yi. Amma in ba cutar da kai zai ba, matsala komai. Allah shi ke da sani akan wannan.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Bilkisu daga jihar Sokoto, birnin Shehu. Ta ce tana so a fassara mata menene fassarar mutum ya yi mafarkin ana ta bin shi da gudu.
A Shehu Gani Annabulsi ya fassara mafarkin bi da gudu. Ya ce lalle idan mutum ya ga ana bin shi da gudu a cikin mafarki da niyyar kamar za a kama shi yana sha da ƙyar, lalle ana bibiyar shi da sihiri. Kuma Wahid Abdulsalam Bali Almisri shi ma haka ya kawo a cikin littafin sa na Wuƙaya, ya ce shi ma alamomi ne na ana bibiyar mutum da sihiri. A taƙaice dai baya da kyau gaskiya. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Halima daga jihar Gombe, ita ma a tarayyar Najeriya. Ta ce tana so a fassara mata menene fassarar mafarkin kuka ana ɗaga murya.
A Shehu Gani Annabulsi ya fassara mafarkin kuka ana ɗaga murya. Idan an ɗaga murya ya fito fili, wasu ma za ga hatta da su yake a zahiri. Wannan kuma wani abun kuka ne zai samu a zahiri, ba a so. Idan dariya ita ma ta ɗaga murya ba a so, amma kuka na hawaye ko kuma wanda bai ɗaga murya ba, shi kuma wannan farin ciki ne. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Sani daga jihar Jos. Ya ce yana mana fatan alheri, mu ma muna maka fatan alheri. Yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin shan ruwa mai yawa. Mutum ya ga ya yi mafarkin yana shan ruwa mai yawa.
Shehu Gani Annabulsi ya fassara mafarkin shan ruwa mai yawa. Aka ce idan mutum ya sha ruwa da yawa a cikin mafarki, idan yana halin tafiya ne a fagen fama, misali a ce ma'aikaci ne kamar soja, to baya da kyau gaskiya, za a iya cin su nasara a wannan tafiya. Amma idan ya ga ya sha ruwa kaɗan, ko ma'aikaci ne da yake a filin daga, personal duty suke cewa ko, irin misali a fita wani aiki da haka na daban, to gaskiya za su samu nasara a wannan fita. In ma suka je kamawa za su kama su. Amma idan mutum ba filin daga yake ba ya ga ya sha ruwa da yawa, civilian ne irin wanda ba mu riƙe makami da sauransu, ba ma'aikata ba, shi kuma wannan abu ne mai kyau, ƙara lafiya zai ko da a mafarki ne. Allah shi ke da sani.
Tambayar mu ta gaba ta yi tsalle ta dawo Kanon Dabo.
Daga wajen wani bawan Allah mai suna Alhaji Ibrahim Sani Mainagge. Ya ce shi ma yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin gudu.
A Shabir Gani Anabulisi ya fassara mafarkin gudu a cikin littafin sa Taɗiru. Ya ce idan kai kana gudu a cikin mafarki, gudu sosai, amma ba bin ka ake ba, to wannan yana nuna cewa lallai akwai wani abu da zai taso babba, amma akwai ladama a cikin lamarin.
Subhanallah.
Amma idan kaga kana tafiya a hankali a ƙasa, mun fassara shi a baya muka ce wani abu kake aikata wanda yana kan shari'a. Idan kuma kaga kana gudu bin ka ake, wannan sihiri ne za a yi maka. Allah sauke. Allah shi ke da sai.
Allah ya kare mu ya tsare mu. Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen wani bawan Allah mai suna Yahaya a garin Sara. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin fitsari a bayan gida.
Shabir Gani Anabulisi ya fassara mafarkin fitsari a bayan gida, wanda fitsari da Larabci suna kiran shi baulu. Haka yake a manyan littattafan ƙamus, su Minjik, Ma'ajamul Wasit da Risal Arab da sauransu. Bayan gida, idan ka yi tsari a bayan gida, idan ba ka da aure, kana da niyyar aure, sai kai mafarki kana fitsari inda ya dace ko da ba a bayan gida ba ne, ana nuna maka aure za ka yi. Idan kana da aure kuma kana fitsari a bayan gida kuma inda ya dace, ko kuma wani wuri ba bayan gida ba amma inda ya dace, inda an gan shi ba mai yi ma magana, ba inuwa ba ko kan hanya ko wani wuri da za a ga tsiraicin ka, shi kuma wannan gushewar damuwa ne. Saboda haka ya danganta da wanda ya yi fitsarin. In shekarunka kuma sun yi yawa sosai, kai kana fitsari a bayan gida, ana nuna ma za ka yi surukai a garin. Saboda wanda ya shekaru kamar 80, 70 ƙila ba da maganar neman aure a lokacin, sai dai ya aurar. To me yiwuwa surukai za ka yi, ko a zo a nemi auren 'yarka ko jikarka ko wani abu makamancin wannan. Allah shi ke da sani.
Alhamdulillah, masha Allah. Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Ɗanjuma Shamsuddin a garin Kuje.
Na'am.
Ya ce shi ma yana jin daɗin wannan shiri namu na fassarar mafarki, shi ya sa na aiko da tawa tambayar. Ya ce yana so a fassara mishi menene fassarar mafarkin cin naman mutum.
A Shabir Gani Anabulisi ya fassara mafarkin cin naman mutum a cikin littafin sa Taɗiru. Ya ce idan kai kana cin naman mutum, idan ɗanye ne yi da mutane ne, idan kuma nunanne ne, to mai yiwuwa, ma'ana wanda aka dafa ko aka gasa ko aka soya shi, mai yiwuwa wata dukiya ce ta wani mutum za ta shigo hannunka kuma ka ƙi bashi ka cinye.
Masha Allah. Tambayar mu ta gaba ta fito daga wajen Hafsa Adamu a garin Bauchi, Bauchin Yakubu. Ta ce ita ma tana jin daɗin wannan shiri namu na fassarar mafarki kuma tana mana fatan alheri. Mu ma muna miki fatan alheri. Ina so a fassara mini menene fassarar mafarkin mutum ya ga ana ta bin shi da gudu a ce sai an kama shi an kashe shi kuma ana harbinsa da bindiga.
Shabir Gani Anabulisi ya fassara mafarkin mutum ya ga ana bin shi da gudu kuma kamar za a kashe shi ne, kuma amma ana halbin shi da bindiga. To a nan wurin akwai ƙa'ida da Shabir Gani Anabulisi ya kawo a watan Babun Nawajir, mujalladi na 3 shafi na 800 da wani abu. Yake cewa idan tamal amraini al-muqtaru minhuma al-afdalu. Idan mafarkai suka haɗu guri ɗaya kuma aka ga kowane lamirin shi daban, akan ɗauki abin da ya yi muhimmanci a yi magana a kansa a ƙyale saura. Saboda haka a taƙaice harbin bindiga, mafarkin harbin bindiga za a fassara a cikin wannan bayanin mafarkin. Duk wanda ya ga ana harbin shi da bindiga, idan ta same shi ƙazafi za a yi mashi. Idan ba ta same shi ba, za a yi mai ƙazafi, mutane ba za su yadda ba. Amma in ta same shi za a yi mai ƙazafi ko mutane za su yadda da ƙazafin. Allah shi ke da sani akan wannan.
Masu kallon mu, ku ci gaba da kasancewa da shirin fassarar mafarki a tashar Tauraruwa TV a duk ranar Talata da misalin ƙarfe 8 na dare. Ana maimaita shirin ranar Asabar da misalin ƙarfe 3 na yamma. Za ku iya aiko mana da ɗimbin tambayoyinku masu ma'ana, suna da cikakken adireshi domin mu san daga ina saƙon yake. Sannan za ku iya bibiyar mu a Facebook ɗinmu da kuma YouTube da Instagram na Tauraruwa TV Shakallo.
Idan kai ma idonka ƙarya, ka ce ka ga wani abu a mafarki kuma ba gan shi ba, to duk abin da aka fassara ma shi ko da ƙarya kai zai tabbata. Shi yasa ma zamanin Annabi Yusuf alaihi salatu wassalam da mutane da suke zaman kurkuku da shi suka yi mai tambaya, ɗaya ya ce ya yi mafarki yana ba mai gidansa giya, aka fassara mai aka ce nan gaba kaɗan za ka fita. Shi kuma ɗayan ya ce ya ga ya sanya wani abu kamar waina a saman kansa, Tsuntsaye suna ci, aka ce kai kuma kashe ka za a yi. Shi wannan da ya ji cewa abun ba daɗi ya ce gaskiya ƙarya yake. Annabi Yusuf ya ce qudiyal amru allazi fi tastaftiyan. Lalle abin da aka riga aka yi fassara a kansa Allah ya zartar da shi, bayan da za ka yi, an riga an fassara. Saboda ko ƙarya kai in aka fassara mafarki tabbata yake. Saboda haka mutane su ji tsoron Allah, duk mafarkin da za su turo su tabbatar ba ƙirƙirarre ba ne, an yi shi ne tabbas. Allah shi ke da sani.
Masha Allah, masu kallon mu duka-duka nan muka kawo ƙarshen wannan shiri na fassarar mafarki na wannan sati a ƙarƙashin jagorancin mai gayya mai aiki Alhaji Muhammadu Salisu, sai abokan aiki da suka taya wannan shiri ya zo gare ku, musamman Malam Imrana da kuma ɗan Lititidin Murtala da Kabiru Mandi da Mustapha Shehu. Ni da na shirya na gabatar, Abdulrahman Abdullahi Fage, nake cewa bisala.